To fa, zuwan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou yana neman tada ƙura a cikin ƙasar Nijar. Dalilin da yasa na ce muku haka, a yau ne aka hango jirgin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ya sabka a jihar Tawa, inda ya samu gagarumin tarbe daga al'ummar jihar Tawa, inda suka fito manyansu da yara domin tarban tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou. Idan ba za ku manta ba, kusan kowa dai ya san Mahamadou Issoufou ɗan jihar Tawa ne, dole su fito su tarbi Mahamadou Issoufou kuma a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasar Nijar. Mahamadou Issoufou ne dai a ɗazu-ɗazun nan misalin ƙarfe 2 ya sauka a garin Tawa, inda ya samu gagarumin tarbe daga 'yan jihar Tawa, inda suka tarbe shi tun daga filin jirgi har zuwa cikin gari, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Bayan wannan bidiyon ya yaɗu a cikin ƙasar Nijar, wannan bidiyon yana neman tada zaune tsaye, domin wasu suna ganin Mahamadou Issoufou me yasa ake barin shi yana yawace-yawace a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda za mu sa muku bokalolin wasu mutane ko kuma da maganganun wasu mutane da ra'ayoyinsu, inda wasu ma suke cewa a yau ne suka ga shugaban ƙasar Nijar, wai Mahamadou Issoufou ne matsayin shugaban ƙasar Nijar, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon. Kuma ku biyo mu daga farko har ƙarshe a cikin wannan bidiyon na zuwan Mahamadou Issoufou garin Tawa. Za ku sha mamaki, za ku ga abubuwa da dama, kuma za ku ji maganganu da dama, inda wasu suke ganin wai Mahamadou Issoufou har cikin jirgi yake bulaguro. Mutane kuma da dama ba ku san da wannan ba. Mahamadou Issoufou actuellement dai ba shi bane ba tsohon shugaban ƙasar Nijar. Ana kiran shi tsohon shugaban ƙasar Nijar ne saboda ya taɓa mulkin ƙasar Nijar. Kuma Mahamadou Issoufou ba shi aka ma kudeta ba kamar yadda wasu suke tunani. Bazoum aka ma kudeta. Mahamadou Issoufou shi ma ɗan ƙasa ne a yanzu. Kamar yadda dai wasu suke cewa Mahamadou Issoufou yana da nashi laihin, ya kamata a ce gwamnatin CNSP ta riƙa diba shi ko kuma ta ma kama shi, yadda wasu dai suke faɗin ra'ayi. Amma a yanzu dai za mu iya cewa sabuwar takaddama ta taso tsakanin masoyan Mahamadou Issoufou da masoyan tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, musamman ma zuwan Mahamadou Issoufou jihar Tawa ya tada gagarumin rikici ko kuma ya tada gagarumar rigima dangane da wasu suke ganin kamar yana da hannu a juyin mulkin da aka ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Amma dai kafin cika ku da ɗimi, mu kalli cikakken bidiyon, kuma ku yi haƙuri za ku saurari ra'ayoyin mutane dangane da zuwan Mahamadou Issoufou a jihar Tawa duk a cikin wannan bidiyon. Kar da ku manta dai ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu, domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. A sha kallo lahiya.
L'arrivée de l'ancien président à Tahoua. Voilà, il arrive.
Gaban mutum kashi shi ce ya gode kuma. Da wata maza son ka shakare da ko ba har yanzu ba su samu shaida ba. Wata ya hita! Wata ya sozawa! Wata ya hita! Ta haɗe kashi dangi. Ya mita haɗa cikin ka tsawon fita ko mahaukaci ya ce. Rana ba ki magama ke ko ba ki san ka samun dibi kaɗan ka ba ki a ɗauki hannu a ga maganin alloba.
Kwaikwayon zaki ka sama yanka ne gwamnati rani ka hita rabuwa. Sanda kaɗin kura ya nuna muku ta yanka. A wata kiri ɗan ƙwarai masa ba ta maka na mijin kisa wanda ba a rana. Kujera wata ya hita. Kaso zawa na tsare da shiya.
Akbar.
Wata ya hita.
La hawla wala quwwata.
Ya bisa faɗa cikin gidanka. Eh! Anna! Anna na hadu da wata ya hita. Buhun tanka ko don ka sai ya ya. Har yau maza su ra'ayinka.
Allahun gura.
Eh? Ni baba da iko na yi sadaka. Eh? Ka tambaya! Wata ya hita ka tambaya zaka! Ka tambaya zaka tuda Muhammadu so ka tambaya zo! Sana kai da habi kai!
Ga hinan sala. Kuma shi
Shi na.
Wata ya hita suka tambaya sun zaka tuda Muhammadu so! Wata ya hita!
Garken na ta ba Allah ya tsuwa tuwa idan kai da. Ha?
Sai sun dafa mata
Wayo wayo kai na.
Haka nan an ka bar shi. Ya ce bari gama ne da yaro, inda ni ma ba na gama ka da yaro.
Wani dan masakin nasara can da azza jirgin.
Assalamu alaikum, alama. Kana laya. Haka an samu an shigo. Oh.
Wata ya haita! Kai malam kana. Sai san da kwana dan dole an gama shi an kai kwana. Kurka horon kura dan dole. Ah, ku zan gyara masa dai. Alli wanda ya gane ka shafa. Bai ce ba kalkali a dan dole ba aiko ana da sai san da kwana da gama an kai kwana. Shege ba shi rama kan ba da bai ta cikin mana. Ya akwai duniya kamar na kiyama. Ai shi Muhammad su farka da yake ba sai na yi kamar ya ada iya ba iya ba. Arewa ce ba shi ba. Ah, a ba sai na yi sadaka.
Ce ka bari ne a kiran kamar wata tafiya.
Kun wannan nan ba ya ka ta yana dikici babban bako.
Ko da ka bige gaba. Na sai ne mata bacin mun. Ko ce mun mutum shege bai rama sai kun ba da bai ko ba da bai. Ke ta gari ki ta bai ne gwamnati na da shakka ta maza masu can gari ko ba. Ko ce mun mutum shege bai ramawa sai kun ba da bai. Wanda ya haita zai fara kaya. Ya shaka da kwana ɗan dodo da an gama ki an tai kwana. Kurko horon kura ɗan dodo. Awo, ku zan gyara musu dai. Wanda ya gane ka shafa. Wani ce ba ka da gari a ɗan ba aiki.
C'est bon, merci.
Ya ana iya ba iya.
Ok, c'est bon.
Kada mai ban tsoro na haɗu mai kaka abuba.
Merci.
Sada ka ba kunna kura. Ka tambaya zaka, ka tambaya zaka wata ya hita.
Ok, commandant.
Ku ba su hanyar su wani suka ba da.
Allah ya tsare, ku gyara. Allah ya tsare.
Yanzu kuma za ku saurari ra'ayin mutane dangane da zuwan Muhammadu Isuhu jihar Tawa. Ga irin ra'ayin da al'umma suke faɗi, kowa da irin nashi ra'ayi, a sha kallo lahiya.
Bawan Allah, wanga abu sabo ne, Tawa ne yanke shi, Muhammadu Isu shi na Tawa. Yau kun tabbatar da wata shugaban ƙasar ku kenan ko? Duk ana sha shani shani, to yanzu kun ga shaida tabbat, ina masu shakku a huciya ba haka na abin da ake faɗa. Ku dibi jama'an tsaron da ake wai da shi. Ko shugaban ƙasa ma ba shi samu wannan tsaro kama wannan tsaro bisa jirgi. Bazoum shi na can an sa caniya hana mai hitowa, shi kuma ga shi na ta yawo. Hai Niger. Kuna abin da kuka yi, Allah ka sauke.
Ko mutane ba su ana hudi, amma ba yau na ba wanga lamari. Kowa ya sani, duk mai hankali ya san da cewar Muhammadu Isu toujours shine shugaban ƙasar Nijar. Shine kamar mulki toujours. Ka duba dai ka gani da jirgi ya mai Tawa. Kuma ka dubi tsaron da tare da shi, ana Allah kiyaye ka, Allah kaza, Allah gilan. Kamar dai lokacin da ke gwamnati Maman Frere, babu komi ta dai duniya da insha Allah komi yayi harko, wata ran ƙarshe shike yi. Babu komi, komi harko duniya ƙarshe shike yi. Dan wa wannan lamari Allah Ubangiji ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi. Amma Muhammadu Isu duk aikin da Nijar ya bata saboda wagga sarƙaƙiya, Muhammadu Isu shi kama Nijar ita, shi kama Nijar ita. Kada duba ha gani, kada duba ha ga lamarin yadda ka san yau shine gwamnatin Nijar kai tsaye. To babu komi, Allah Ubangiji shige mana gaba, Allah kama mana. To na yan uwa masu kuwa a kama Muhammadu Isu, Muhammadu Isu a kama shi, Muhammadu Isu wa zai kama shi? Muhammadu Isu shine gwamnatin Nijar, amma da irin wannan abubuwan duk shina ba yana zama aya a gaban su ko da ke ba su da hankali, ba su iya su gane, ba su iya su gane saboda hasada da shaidi da kushe ya musu ya ga zuciya. Amma sun san da cewa Muhammadu Isu bai kama ga Cani, sun sani, su zuba da kyau su gani.
Yanzu yi sabilillahi, kamar wai ba an ce a kar a bashi tsaro ba, kuma ba an ce bai a faɗi a jiya ba. To da yake a faɗi a jiya, mu duka yanzu mun tuba, saboda mu masoyan Muhammadu Isu na, soyayyar Muhammadu Isu ta tasa har ta kai ga Bazoum. Ka gane? A son Muhammadu Isu shi na asa har ya kai ga Bazoum. Kenan a cikin muna so ne har soyayya ta kai ga Bazoum. To yanzu ko tun da shi yana faɗi a jiya ko ina, yana faɗi a jiya ko ina, don Allah da Annabi Allah, Muhammadu Isu shi faɗi, shi faɗa mace ni ya jiya, don Allah shi saki bawan Allah nan. Ya saki bawan Allah nan, don Allah ya saki bawan Allah nan, don Allah ya saki bawan Allah nan. Ya tahi duk ƙasar da za shi ta ya shi tahi. In ya ga dama shi ta ya tahi Saudiya, can inda Larabawa suke. Ka gane? To masha Allah, dan Allah da Annabi, tunda yana faɗi a shi ko ina duniya ga yana faɗi a shi, shi Muhammadu Isu ko. To dan Allah ya faɗa mace ni ya jiya, dan Allah ya saka muna Bazoum. Tunda ku ba ku san gaskiya, ba ku san gaskiya. Tarben da an kai mai irin tarben shugaban ƙasa, gaskiya ta. Gaskiya ta za a yi mai tarbe irin na shugaban ƙasa. A haba dan Allah, dan dai mutum na naka, ai duk namu na, duk Muhammadu Isu namu na, wallahi duk namu na, duk muna so ne kamar rai da mutuwa. Ka gane? Amma daga kin gaskiya sai bata. In ka bin kai bawan Allah, in na gari kake da kaga gaskiya zaka ce hakikan da nan dai gaskiya ba ai gaskiya ba. Ka gani kai wari ga Allah, dan kai baki ga mutum ba wani abu na ba.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, kun ji irin ra'ayin masoyan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Isuhu, yadda suke faɗin nasu ra'ayuka, har kana jin ma wani yana cewa wai Muhammadu Isuhu baya kamuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Wannan ra'ayi ne dai na masoyan Muhammadu Isuhu. Na tabbata masoyan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani za su mai da martani akan wannan maganganu da wannan mutane suke yi. Mu dai namu kawo labari, insha Allah za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin. Kar da ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sai mun gama.